'Yan uwa masu albarka, mu tsallake zuciya ta biyu, ita ce alqalbul mayyit, matacciyar zuciya. Wannan zuciyar ita kishiyar waccan ce. Wa huwa alqalbul mayyit alladhi la hayata bihi, zuciyar da babu rayuwa a cikinta. Fa huwa la ya'rifu rabbahu, wannan mai irin wannan zuciyar bai san ubangijinsa ba. Wala ya'buduhu, kuma baya bautawa ubangijinsa. La ya'budu bi amrihi. Haka nan wa ma yuhibbuhu wa yarda, baya san abin da Allah yake so ko abin da Allah ya yarda da shi, duk baya zuwa musu. Bal huwa waqifun ma'a shahawatihi wa ladhadhatihi, shi a tsaye yake yana aiki ne da kawai tsantsassan zuciyarsa da kuma daɗin rayuwarsa kawai, wannan shine jagoransa. Walau kana fiha sakhatu rabbihi wa ghadabihi, ko da hakan zai jawo fushin ubangijinsa, zai kuma jawo Allah ya yadda shi ya rasa wani dukkan gata daga wurin Allah, ko da wannan ne sakamakon, babu ruwansa, shi dai zuciyarsa ya biya mata bukatarta, to shikenan shi ya huta. Fa huwa la yubali idza faza bi shahawatihi, shi bai damu ba in dai zuciyarta ta samu abin da take so, to shikenan. Wa hadhihi, da rabansa, radiya rabbahu am sakhita, shin wannan daidai ne, ubangijinsa ya yarda da hakan ko zai yi fushi da shi, wannan duk bai damu ba. Fa huwa muta'abbidun li ghairi llahi hubban, to wannan bawan Allah yana bauta wa wani Allah ne ta ɓangaren soyayya. Me ya fifita? Yana fifita zuciyarsa ne da santa. Kuma wannan zuciyar da muka sani, ba kawai bauta wa wani Allah sai ka je ka durƙusa a gaban kabarin wani, ko ka ɗaga hannu ka roƙi rana ko wata, ko ka kira sunan wani wanda baya nan, ko ka kira sunan wani matacce, ko ɗai ka yi ɗawafi a kabarin wani, ba shi kaɗai ba ne bautawa wani Allah, ko bautar gunki, ko bautar maciji, ko saniya, ko giwa. Zuciyar nan taka ita ma tana iya zama abin bautarka ba tare da kafar gaba. Allah da kansa ya faɗa a suratu Jafiya, a fara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Allah ya ce, shin ba ku ga wannan bawan ba da ya riƙe abin bautansa ya zamto zuciyarsa ce, san ransa shine abin da yake bautawa. Don haka tana zama babbar illa, ko fushin Allah zai jawo masa, ko Allah ya yarda ko Allah bai yarda ba, shi dai in dai ya biya wa ya gamsar da zuciyarsa abin da take so, to wannan yayi daidai, a je duk inda za a. Fa huwa muta'abbidun li ghairi llahi hubban wa khawfan wa raja'an wa ridan wa saqatan wa ta'ziman wa dhullan. In ahabba ahabba li hawa. Yace wannan yana bautawa wani Allah ne wurin soyayyarsa da tsoronsa da fatansa da yardarsa da fushinsa da girmamawarsa, wa dhullan, hakanan kaskantarwarsa, duk ga wani Allah yake yi. In ahabba ahabba li hawa, idan kaga ya so wani ko ya so wani abu, ya dace da son zuciyarsa ne. Wa in abghada, idan kuma kaga yaƙi, abghada li hawa, to yaƙi ne dan wannan ƙiyaye ta dace da son zuciyarsa. Wa in a'ta a'ta li hawa, idan kaga ya bayar, ya bayar ne dan ya dace da son zuciyarsa. Wa in mana'a mana'a li hawa, haka nan wannan mai irin wannan zuciya in ya hana ma, hanin ya biyo bayan soye-soyen zukatarsa ne. Wanda ce fa huwa athimun indahu, athirun indahu wa ahabba ilai, shine abin da yafi fifitawa, shi yafi fifitawa shine son zuciyarsa, wa ahabbu ilaihi, kuma ita tafi soyuwa gare shi, min rida maulahu, fiye da san ubangijinsa. Fal hawa imamuhu, san zuciya shine imaminsa, jagoransa. Wa shahawatu qa'iduhu, sha'awa ita ce take masa jagora. Wal jahlu sa'iquhu, jahilci shine direbansa. Wal ghaflatu markabu, abin hawansa kuma shine rafkana. Fa huwa bil fikri fi tahsili aghradihi ad-dunyawiyya maghmurun, shi a wurin tunaninsa, wurin yadda zai cimma bukatunsa na iya wannan duniyar, ya nitse, a nitse yake, Allah ya tsamo da shi. Wa bi sukrati hawa wa hubbil ajilati makhmur, hakanan ya riga ya bugu, ya yi maye, ya yi marisa, ‘yan uwa masu albarka, wurin ganin ya samu wannan abin da yake nema nan take. Yunada ila Allah, Wa ila daril akhirah, ana kiransa zuwa ga Allah, ga zuwa kuma ranar alqiyama, zuwa ga ranar qiyama, min makanin ba'id, daga wuri mai nisa, fala yastajibu lin nasih, duk mai kiran nan nashi baya ansa masa. Wa yattabi'u kulla shaytanin marid, duk wani jefaffe da tsinanne daga la'anar Allah, shaidani shine yake bi. Duk da Allah subhanahu wata'ala ya jefar da shi, ya nisantar da shi, aka finciko da shi, aka wurgo shi ƙasa daga aljanna, amma wannan da Allah ke fushi da shi shine abun bibiyarsa, shi yake so ya ga ya yardar da shi. Ad-dunya tuskhituhu wa turdi, ita duniya ita ce take sa shi ya fushi, haka nan ita duniya ita take sa shi ya yarda. Wal hawa yusimmuhu amma siwal batil wa yu'mi, san zuciya shi yake kurmantar da shi kuma yake makantar da shi. Fa huwa fi dunya kama qila fi Laila, shi al'amarinsa game da duniya kamar yadda Larabawa ke faɗa ne ga Laila, aduwwun liman adat wa silmun li ahliha. Shi a wurinsa, ita wannan Lailar kenan, aduwwun liman adat, shi maƙiyi ne da duk abin da take ƙi. Haka shi ma wannan bawan Allah yake, duk abin da duniya take ƙi to shi ma yana ƙinsa. Wa silmun li ahliha, amma fa mutum ne mai zaman lafiya, mai biyayya, mai san abin da ita wannan ɗin take so, waɗanda mutanen da suke santa, ma'ana ita duniyar ma'abotanta, to shi wannan zaka same shi wurin zamansa kenan, abokin harka kenan. Amma wanda take ƙi, in dai duniya tana ƙinsa, to shi fa ba ruwansa da shi. Ko me yake da shi, ko me ya haɗa na lahira, ko menene khisal da yake da shi, to wannan ba ruwansa ba ne ba. Zaka iya gane wannan musamman idan aka zo neman aure. Ko me yake da shi, ko me ya tara, insha Allah in ya haddace Qur'ani da qira'at al-ashra, in dai bai tara, ba wai bai da aiki ba ko bai da sana'a, in dai bai tara irin girman da ake so ya kai ba, to ba na aure ba ne ba. Me yasa? Saboda shi zai girmama ka ne gwargwadon abin da ka tattara na al'amarin duniya. Yace wa man qarrabat Laila ahabba wa aqraba, amma fa duk wanda Laila take kusantar da shi, to wannan da take kusantar da shi din, ita Laila a nan ita ce misalin duniya, to shi ma haka za a kusantar da shi kuma a so shi. Dan girman Allah, wannan irin zuciyar kuna ga za ta bulle mutum zuwa ga kaiwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ta zamo silar shigarsa aljanna? Bal wannan ta toshe masa hanyoyin zuwa ga aljanna. Allah ya tsare mu ga baki ɗaya. Ta uku kuma ta ƙarshe, qalbun marid, zuciya ce mara lafiya. Ta farko qalbun salim, ta biyu mayyit, na uku almarid, mara lafiya. Ita kuma wannan qalb lahu hayatun wa bihi illa, akwai rai a cikin wannan zuciyar, a lokaci ɗaya kuma akwai rashin lafiya, duka ta haɗa. Don haka tamudduhu hadhihi marratan wa hadhihi ukhra, wata rana ɓangaren lafiyar yayi rinjaye, ɓangaren mutanen kirkin, ɓangaren na Allah ɗin su yi rinjaye, wata ran kuma matattarar shaidanu su za su yi rinjaye. Fa huwa lima ghalaba alaihi minhuma, don haka shi yana tare da wanda ya yi rinjaye. Wa zai yi rinjaye a waɗannan dauloli guda biyu? Daula ce ta saɓan Allah da fushi da jawo fushin Allah, da kuma daula ta abin da Allah yake so da jawo soyayyar Allah Maɗaukakin sarki da samun rabauta a duniya da lahira. Da haka wanda ya rinjaye, fa fihi min mahabbatillahi ta'ala wa iman bihi wal ikhlas, a cikin zuciyar akwai san Allah, akwai imani, akwai ikhlasi, wa tawakkul, akwai dogaro ga Allah, wa huwa maddatu hayatihi, wannan shine ɓangaren rayuwar tata. Wa fihi min mahabbati shahawat, a ciki kuma akwai abubuwan da suke na son rai da son zuciya, bi ithariha wal hirsi ala tahsiliha, a ciki akwai abubuwan da yake fifita wannan gida na duniya da kuma tsananin kwaɗayin ganin ya fifita ta. Wal hasad, da bakar hasada, shine gurin Allah ya ɗauke ni'ima daga wani ya mai da ita ga wani, ko kuma dan tsabar ma wani lokaci masu hasadar shine ba ma sai an ɗauke daga wani an kai wani ba, shi ɗin da ya tabashi kan kowa ta faɗi, ko shi baya so, amma dai shi wancan kar ta je wurinsa. Wani nau'in nata kenan. Wal kibr, cikin cututtukan akwai girman kai. Girman kai Ba kuma girmama kai ba. Jama'a, muna cakuɗa abin. Mutum mai girmama kansa sai a ɗauka mai girman kai ne. A abubuwa ne biyu mabambanta juna. Wal ujub, da jiji da kai. Kibir a shari'a ya sha bamban da kibir a wurinmu nan. Mu a nan in aka ce mutum yana da girman kai, shine al'ujubu ɗin nan, jiji da kai muke cewa girman kai. Amma alkibru a yaren shari'a shine batrul haq wa ghamtun nas, ƙin gaskiya da raina mutane. Da zara ka samu wannan cikin siffofinka, a nuna ma gaskiya, a baka gashi Allah ya ce, ma'aikin Allah ya ce, an ɗauko an nuna maka ka gani, kuma ka ce muna nan a nan muka tadda iyayenmu da kakanninmu. Inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Allah ya ce awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Da haka wannan ba hujja bace, hujja ce ta Qurayshawa a wancan lokaci, kafiranta. Dan haka shi wannan shine alkibr, ka ƙi gaskiya kuma ka rena mutane. Amma ujubu shine girman kai a wurinmu kenan yanzu, jiji da kai. Wa hubbul ulu, da san ɗaukaka, kai dai ka ganka a saman mutane, e kai baka bi sai dai a bi ka, e baka saurara sai dai a saurare ka. Dan me? Kai ka ce ba shine khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wat tara'ib, kai ka ce ba shi ba ne wannan bawan. Yace wal fasadu fil ard, da kuma san barna a bayan ƙasa, yaga barna tana ta yaɗuwa. Fil riyasati, da tsananin san mulki. Ta yaya za a yi kawai mu ga mu ne muke jagorancin mutane? Wa huwa maddatu halakihi. Ibn al-Qayyim ya ce wannan shine babban dalilin hallaka shi. Idan ya bi wannan kaso na biyun, to duk ran da ya rinjaye ya hallaka. Sai ya ce wa huwa mumtahinun baina da'iyain. Wannan mutumin mai wannan irin zuciyar, Ibn al-Qayyim ya ce to shi ana masa jarabawa ne tsakanin masu da'awa guda biyu. Masu da'awa guda biyu. Da'in yad'uhu ila Allah wa rasulihi wa daral akhirah. Mai kiran farko, mai da'awar na farko yana kiransa zuwa ga Allah, yana kiransa zuwa ga ma'aikin Allah, yana kiransa zuwa ga ranar lahira ta zamo masa rana mai kyau, sallallahu alaihi wasallam. Wa da'in yad'uhu ila al'ajila, ɗayan kuma yana kiransa ne zuwa ga al'ajila ta nan nan kusa, ita ce duniya. Wa huwa innama yujibu aqrabuhuma minhu baban. Dan haka shi wanda ƙofarsa tafi kusa shi zai ansawa. Wa ya fi kusa da ni? Idan ya fi kusa da mutanen banza shi nasu ne, idan ya fi kusa da mutanen kirki shi nasu ne. Haka zai zamo wa ya fi ƙofarsa tafi kusa. Wa adnahuma ilaihi jiwaran, wane ne makwabtakar tasu tafi kusa tsakanin wancan da wannan? Mai irin wannan halin da wannan zuciya da kuma wannan irin zuciyar, wanne ne a cikin su ƙofarsa ko makwabtakarsa tafi kusa? Ko shakka babu wanda ƙofar gidansa da taka gida biyar ne ya fi nisa da kai fiye da wanda ƙofar gidan da ke tsakaninka da shi ƙofa biyu ce. Wannan ya fi kusa. Da haka duk sanda ka zamto kai da mutanen kirki, ƙofofin mutanen kirki su suka fi nisa da kai, to anta ala shafa halaka, dab kake da ka hallaka. Maza ka farga ka tashi daga bacci, in gyangyaɗi kake shi ma ka miƙe, domin wannan za su kai ka ne zuwa ga hallaka, hallaka kuma ta dindindin, babu ranar fita. Allah ya tsare ni da ku baki ɗaya. Wa huwa inna ma yujibu aqrabuhuma minhu baban wa adnahuma ilayhi jiwara, zai ansa wa wanda yafi kusa. Fal qalbul awwal hayyun mukhbitun, ita zuciyar nan ta farko rayayya ce, mukhbitun kuma khadi'atun, mai kankan da kai ce, mutma'innatun mutawadi'a, mai kankan da kai ce, sannan natsatsiya ce, mai tarin aminci ne, sa'adatu duniya wal akhirah, samun aminci na gidan duniya kuma da na gidan lahira. Allah ya sadar da mu da wannan. Wasani, shi kuma na biyu ya ce ya bisun mayyit, busassa ce, ta bushe, ƙabas kake jinta, mayyitun matatta. Sai ce wasalisu maridun, ya ce na ukun kuma mara lafiya. Yace fa imma fi salamati adna wa imma fil adbi adna.
Yana mana bayanin somari ne na waɗannan zuciyoyin guda uku gaba ɗaya. Ya ce ta farko layyinun, sassauta ta mutunci wadda za a ƙare cikin aminci na duniya da na lahira, ita ce alƙalbu maza, me sunanta? Alƙalbu salim. Sai ta biyu ya ce ya bisun mayyit, busassa ce matatta, kada Allah ya sadar da mu da wannan zuciya. Ta ukun kuma ya ce mara lafiya ce, tana nan tsakanin salama da kuma halak, wanda ya fi kusa shi ne. Da haka duk yadda za ka yi, kar ka kuskure ya zamto kai ga baki ɗaya, duk inda kake ga baki ɗaya kawai wanda zai gaya maka yadda duniya za ta haɓaka ne, yaya za ta haɓaka, ya za ta ƙara cicciɓawa, in an cicciɓa ma kar a faɗo. A'a, dole ka samu wanda zai dinga gaya maka Allah, ya tunatar da kai Allah, ya tuna maka ranar lahira, ya gaya maka ya annabi yayi, ya gaya maka yaya Allah ya ce a yi, sannan yaya annabi ya koyar. Da zara ka ƙulla wannan a zuciyarka, Allah ma da kansa zai sauwaƙe maka hanyar haka. Saboda ƙa'ida ce wannan, ƙa'ida ce, ku riƙe ta da kyau. Man sadaqa Allah asdaqahu Allah. Duk wanda ya gaskata Allah, Allah kuma zai gaskata shi ma. Idan da gaske kake yi, Allah ya sani, kuma zai kawo maka kayan agaji da za su taimaka maka wurin tabbatar da kai akan daidai da ƙara haɓaka rayuwar taka a kayi, sannan kuma a tore maka waɗanda za su yi maka yaƙi da masu neman su kar ka su kai ka ƙarshen ka ya zamo jahannama. Allah da kansa zai iya hore maka waɗannan. Allah ya sadar da mu gabaki ɗaya da su. ‘Yan uwa masu albarka, Allah ya sani ban san zan ci wannan lokacin a wannan muƙaddimar guda uku ba, kuma samimul mawdu' ma ba mu shiga ba. Don haka cututtukan zukata malamai sun kasa su kashi biyu. Akwai iktirafu dhunubi wa iktisabul ma'asi, laifuffukan dai da zunubai wanda duk mun ji da yawa a dunkule a can, waɗanda su na taj'an kasbul haram zai jawo maka cin haram, yake halal yake haram. Idan halal ɗin bata zo ba, ke ma halal haram ki zo, to wannan zai iya kai ka ga waccan cikin waɗancan zukatan da muka yi magana munana. Wattakabbur, girman kai, mun ji shi, mun ji kuma tarifin sa tun a baya. Wattajabbur, jabbaranci, jiji da kai da ɗagawa da ganin kafi kowa. E, duk wani wanda ba mu ba ƙasan yake, za mu iya taka shi yadda muke so. Na huɗu, ittiba'ul hawa, bin soye-soyen zukata. Al-ghafla, da rabkana daga ambatan Allah. Babu zikirin safe, babu zikirin maraice, babu zikirin kwanciya bacci, ba na shiga bayan gida, ba na shiga masallaci, ba na fita masallaci, ba na fita daga gida, ba na saka kaya. Kai dan girman Allah, ya za a yi ba za ka zamo da zuciya ko kuma da fuska abosan kam ɗarira ba? Kullum malam a ganka a murtike, kai ba kunun kanwa ka sha ba, ya aka yi? Oho, a nan matsalar take. Yo, ba ambatan Allah. Allah ya gaya mana, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ku sani dai kadai ya ku bayan Allah, da ambatan Allah ne kadai zukata suke samun natsuwa. Idan ba haka ba, ba a samun wannan natsuwar. Shine sirrin gabaki ɗaya. Kana da shi, baka da shi, da hali babu hali, amma na tsakaki kana kallon gabanka, ka yi imani, ka sallama al'amarinka ga Allah, ka san shi ke da shi, shi ne kuma zai zartar, kuma ran da ya zartar ba wanda ya isa ya hana. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Kowa a duniyan nan ya isa in yayi a ce dan me kai, babu shi. Kuma ina kalubalanta wanda ya ce akwai shi. Duk duniya na ce gaba ɗaya ba wanda ya isa yayi a ce wai ba wanda zai ce dan me yayi. Sawa'un a ƙananan ƙasashe ne ko a manya-manyan ƙasashe ko a super powers ne, babu wani wanda bai isa ko ya fi ƙarfin a ce dan me. Amma Allah subhanahu wa ta'ala shi ɗin zai yi, kuma ba wanda ya isa ya ce dan me. Lillahi al-mathalul a'la. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Allah ya ce shi ba wanda ya isa ya tambaye shi ya ce dan me yayi wani abu. Shi yasa in ya ga dama ya bayar, in ya ga dama ya ɗauka.
Ya baka sanda ya so, ya ɗauki ransu sanda ya so, ya hore maka rayuwa, kai rayuwa mai tsawo da iyayenka kana son su suna son ka, in ya ga dama ya ɗauke, ko ba wanda ya sai ya ce dan me. Ya cakuɗa al'amura yadda ya ga dama, shine almudabbir, shine haƙiƙanin rububiyya. Huwa ifradullahi ta'ala bil khalqi war rizqi wat tadbir. Kadaita Allah shi kadai tilo ba tare da sanya masa abokin tarayya ba. A ina? Wurin halitta ba mai yi sai shi, wurin azurtawa babu mai yi sai shi, kowane ne shi sababi ne, amma asalin madarar daga Allah take ɓuɓɓugowa. Haka nan shi ne ke caccanza al'amura. Muna dare yanzu sai mu samu kanmu a safiya, muna sanyi mu koma rani, mu koma damuna da dai sauransu, tadbirul umur. To haka nan Allah yake hukuncinsa. Wannan ɓangaren zunubi. Ɓangaren kau da kai, al'iradu anil haq wa nakaratun ba'da al-ma'rifa. Wannan ɓangare na biyu shine kau da kai daga gaskiya. Ita ma wannan cikin manya-manyan cututtukan zuciya ne. Kaga gaskiya ƙuru-ƙuru ga ta nan ka ganta, sai ka kau da kai. Wannan ma ƙila kana ganinta ko ƙila gidadanci ne, saboda an kai wani mataki na wayewa. La, wannan kau da kai da gaskiyar bal yana ɗaya daga cikin asbab manya-manyan sabubban kafirci. Allah ji kan Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala yake cewa al'ashira na goma cikin abubuwan da ke warware musuluncin mutum, sai ya ce al'iradu an dinillah, ya ce kau da kai daga addinin Allah. Ya ce la ya ta'allamuhu wa la ya'malu bihi, bai koya ba kuma bai yi aiki da shi ba. Duka biyun, ba koyo, ana ta karatu a masallaci safiya da maraice, tsakanin magariba ana ta yi, wayarka ga ta nan ka cika ta da kiɗe-kiɗe da raye-raye. In kiɗa ake so na ɓangaren Asiya kana da shi, in na ɓangaren Amurka ne kana da shi, in na Afirka ne na Najeriya kana da shi, in na Hausa ne, in na kaza ne, duk akwai. Amma babu rabo na Alƙur'ani a ciki, babu rabo na minti 30 da ka ware kaɗan danna ka saurari karatun maluma suna ta yi dare da rana. Malamai Allah saka muku da alkhairi, suna ta yi, amma ya kau da kai. La ya ta'allamuhu, baya koyo, wala ya'malu bihi, kuma bai aiki da shi. Yau dama bai koya ba, ya za a yi aiki da shi? Kadiman suke cewa fa kaifa ta'buduni in lam ta'rifni, ya za kai ka bauta mana in baka sanni ba? Dan haka wannan zai jawo wa mutum kafirci. Shi yasa Sheikh ya kira shi al-iradu an dinillah, la yata'allamuhu wa la ya'malu bihi. Wani wurin daban Allah ya ce wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Allah ya ce wa man a'rada an dhikri, wannan duk da ya kauda kansa daga ambatona, Allah ya ce fa inna lahu ma'ishatan danka, da sannu wannan bawan Allah zai yi rayuwa kuntatatta, ko me ya tara kuwa kuncin nan yana tare da shi, yulazimuhu haythu kan, duk inda ya kasance tare suke. Allah ya ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, kuma ranar alkiyama zai tashi makaho. Sai ya zo yana neman haƙinsa, bai san ba haƙi ba ne ba, dama ce, dama aka bashi. Ya zo ya ce wa Allah lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, ya Allah ya kata da ni makaho bayan na kasance ina gani a duniya. Sai Allah ya ce masa kadhalika atatka ayatuna, ba haka nan ayoyinmu suka zo maka ba, ka gansu, ka ji ana tilawar alqur'ani, ana tafsirinsa, ana bayani filla filla, daki daki, sala sala, ka kau da kai, ka juya baya, ka san inda dare ya maka. Wa kadhalika al-yawma tunsa, haka nan kai ma yau ɗin nan na turkuk, yau ɗin nan haka za mu barka, saboda ba a jingida wa Allah annisiyan. La yadhillu rabbi wa la yansa, Allah baya bata, Allah baya mantuwa, Allah subhanahu wa ta'ala ba a jingina masa wannan. Da haka yadda ka bar su ka ƙyale su, sakamakon ka kai ma haka, aljaza'u min jinsil amal. Ya ku yanwa masu albarka, lallai cikin cututtukan zuciya, kalla bal Rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Wannan cuta ce ita ma mai zaman kanta. Rana, mecece rana? Annabin Allah ya mana bayanin ta cewa duk mutumin da ya yi aikin asha, aikin sabo, to lokacin duk da ya aikin zunubi ana masa ɗigo a zuciyarsa, nuktatan sauda, baƙin ɗigo. Haka za a dinga yi masa, sai ya yi a ɗiga masa. ‘Yan uwa masu albarka, mun sani duk sanda kai niyyar aikata aikin kirki baka aikata ba, kana da cikakken lada. Wani uzuri ya hana ka yin aikin kirkin nan, ladan ka cikakke ne, ba abin da za a rage maka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka samu aikatawa kuma kana da lada 10. Mafi ƙarancin lada a wurin Allah shine 10. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amthaliha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun. Wanda duk ya aikata aikin kirki, sakamakon sa a wurin Allah lada 10. Wanda kuma ya zo da aikin da yake sabanin haka, to iya iya wannan din za a bashi. Don haka lada 10 ila 700 daf, zuwa ninki 700, ila adafin kathira, ila adafin kathira, har zuwa ninkin baninki, a ninka masa ninkin baninki, ko yadda yara ke cewa malala gashin tinkiya, tili gashi nan. Wannan shine mataki. In kana matakin musulmi, to ga irin ladanka nan, irin goman nan dai za a tsaya. Idan ka kai mumini, to sai a baka 700. In ka wuce ka kai ihsani, matakin da kana ibada kamar kana ganin Allah, in kai baka ganin Allah, Allah yana ganin ka, to fa ladanka ba iyaka, bi ghairi hisab kenan. Wannan zaka same shi a faɗin Allah madaukakin sarki: thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah dhalika huwa al-fadlu al-kabir. Jannatu adnin yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir. Allah ya kasa al'umman manzon Allah kashi uku. Cikinsu akwai zalimun li nafsihi, muslim kenan. Cikinsu akwai muqtasidun, shine mu'min. Cikinsu akwai sabiqun bil khairati bi idnillah, wanda yayi fintinkau da ayyukan alkhairi. Wannan ukun gabaki ɗaya za su iya shiga aljanna. Biyun ba magana dama. Shi wannan na farkon zalimun li nafsihi shine yana iya zukewa kaba'irar dhunub. To shi tahtal mashi'a, in Allah ya ga dama ya yafe masa, in ya ga dama kuma ya kama shi da laifinsa, amma dai ƙarshen tuka tuka tik, bi ma'ana in dai ka mutu da tauhidi, ƙarshen ka aljanna ne, ko ka shiga wuta sai ka fito. Wannan kuma ba dalili ba ne na cewa mutum ya je ya laifin, tunda dai ainihin tauhidi nake, bana bauta, bana shirka, bana bautar kowa, Allah kaɗai nake bautawa, don haka ba laifi a kora ruwa, babu laifi a yi abokantaka da mata, babu laifi a yi kaza, tunda dai in ka ɗan shiga wutar kaɗan za ka yi sai ka fito ka koma. Wannan ba hujja ba ne ba. Amma wannan shine falala mafi girma na tauhidi, cewa mai tauhidi baya dawwama a cikin wuta. Sai Allah ya haɗa su duka guda ukun, sai ya ce jannatu adinin yadkhulunaha. Malamai magabata suka ce wannan wawun ɗin, wawul jama'a, ana rubuta, za a rubuta ta da ruwan zinare, saboda wanda suka fitar da mutane musulmi da yawa saboda sabo, sun fitar da su cikin musulunci. Yawa kana yin, mutum yana shan giya shikenan ya fita daga musulunci, yana yin laifi babba ya fita daga musulunci. To wannan sai ayar ta nuna cewa gashi Allah ya faɗa zalimun li nafsihi. Sannan annabi ya ce law balagat dhunubuka anana sama, da zunubanka sun kai kololuwar sama, sannan ka nemi gafarata, zan gafarta maka. Da haka yan uwa masu albarka, masu falala, wannan gabaki ɗaya in akwai abin da yake nuni, shine yana nuni ga mahimmancin gyaran zuciya da tsarkake ta da kuma nisantar dukkan abin da ke sa ta ta yi datti.